Jama'a masu kallon sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu na labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Asabar 26 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024. Shirin da za mu soma daga fadar shugaban kasa domin sanar da ku cewa shugaban kasan, bugu da ƙari shugaban majalisar koli ta CNSP, General Brigade Tchiani Abdurrahman, a ranar yau ɗin nan ya gana da ƙungiyar iyayen 'yan makaranta waɗanda suka je su tattauna su gana da shi akan shirye-shiryen da gwamnatin ta yi domin komawa karatun boko a ranar jibi Litinin 28 ga wannan watan na Oktoba da muke ciki idan Allah yarda. To shugaban kasan dai ya tabbatar musu da cewa babu wata tantama, gwamnatin ta ɗau dukkan matakan da suka wajaba domin hakikanin gaskiya a ranar Litinin ɗin 28 ga wannan watan na Oktoba har zuwa ƙarshen shekaran ya gazance ɗalibai da malaman su kowa ya yi aikinsa a cikin tsanaki ba tare da fuskantar wata matsala ko ɗaya ba. Madam Kimba Jimma, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar iyayen 'yan makarantar, ta yi ƙarin bayani kamar haka.
Yau muna ma Allah godiya, yau da General Tchiani ya tarbe mu muka zo wurin shi aka tattamna ga wanga zuwa kaman gobe da za a kama lakwal. Mun ji daɗin wanga abu. Kira da ke gare ni, ina kira da babban murya mushinan lakwal. Muna so in Allah ya kai mu rai ra'atanin, muna so kowa ya kama wurin aikin shi, saboda yaran mu nan na ta jin daɗi, suna ta jin daɗi, lakwal ta tashi. Haka muke so ga 'yan sandika da mushinan duk kowa dai muna kira a kama hanyar lakwal ra'atanin Allah ya kai mu rai. Kuma ina kira da babban murya, muna mu godiya CNSP. Wanga examen na certificate da aka maido yau mun ji daɗin shi. Tun zamanin da muka yi har takarda muka yi muka aji ta a maido mu certificate ba ta zo ba. Yanzu ne muka san lalle an jaraba ma diyanmu, mu ga lalle mai iyawa da wanda bai iyawa. Ba laihi ba ne ba, ya ka je gaba a koro ka baya.
Kuna da godiya kuma ga tun daga da minista?
Eh, ai ba a mance ƙungiya ita ce babbai, tunda ita ta kama kan maciji, mu muna riƙe da wuce. Wallahi tana ƙoƙari, mace ce mai kaman maza, mace ce mai kaman maza. Tunda mun gani ko yanzu da za a kama lakwal kin ga ta hita ta zagaye ƙasa, abin da ba mu gani ba, ta zagaye ƙasa ta ji matsala inda take da inda babu ita da a gyara, ko ba haka ba? Kuma yanzu mun gani muna da labari duka na ƙasa ƙasa, wannan wuri na lakwal duk da aka sa aka gauta rantare a yi ta nan wanda ruwa suka ma ɓanna, mun shi duk an ce ma duk lakwal an sake su. To ai farin cikinmu ne wannan.
Daga nasu ɓangare, Prime Minister bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine na ci gaba da ziyarar aikin da yake yi a birnin Washington na ƙasar Amurka. A baya bayan nan dai Prime Minister ya halarci wani taro da aka yi a ofishin asusun ba da lamuni na duniya a can birnin na Washington, taron da ya haɗa ministocin kuɗi da tattalin arziki na ƙasashe mambobin ƙungiyar UEMOA. Taron ya samu halartar mataimakin daraktan asusun na FMI, sun kuma tattauna domin duba halin da tattalin arzikin ƙasashen na yankin Afirka ta Yamma masu amfani da kuɗin sefa ke ciki. A taƙaice dai taron ya gano cewa babu wani kace na ce, tattalin arzikin ƙasashen ba ya da wata matsala ko ɗaya, illa wasu 'yan bambance-bambance da ake samu daga wannan ƙasa zuwa wancan dangance da alal misali matsalolin da canje-canjen yanayi ke jawowa, wanda yake haddasa gibi ta fannin magana abincin bakin jama'a talakawa. Duk dai a ofishin asusun ba da lamanin na duniya, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya gana da daraktan asusun ba da lamunin na duniya FMI reshen Afirka, inda suka tattauna da shi akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da kuma asusun na FMI. Nan ɗin ma dai babban magana da aka tattauna shine a ga yadda asusun zai amince ya ba Nijar kyakkyawar hulɗa ko kuma ya ba ta kyakkyawar yarda domin tafiyar da hulɗa ta fannin harkokin kuɗi mai inganci ƙwarai da gaske.
Daga nan Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine ya wuce ofishin sakataren kula da harkokin wajen ƙasar Amurka, inda can ɗin ya gana da mataimakin sakataren harkokin wajen ƙasar ta Amurka. Sun kuma tattauna akan hulɗa da ke akwai tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar ta Amurka. Kana daga bisani Prime Minister ya yi wasu gananaki masu dama da wasu mayya-mayyan jigajigan kula da harkokin kuɗi na duniya da ma abokan hulɗa tsakanin ƙasa da ƙasa, alal misali ƙasar Jamus. Daga nan ɓangare, ministar kula da harkokin ilimi Dr. Elizabeth Sherif a ranar yau ɗin nan ne ta jagoranci soma jarabawar ɗaukar sabin ɗalibai waɗanda za su shiga makarantar sakandare ta kimiyya, College Scientific a turance. Hukumomin ƙasar nan sun kafa wannan makarantar ne domin taimakawa ga bunƙasa ilimin kimiyya da fasaha ta yadda za a inganta magana tattalin arzikin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin masu ba ministar ilimin shawara, cewa da Isufu Arzika, biyo bayan wannan ƙaddamar da soma jarabawar da aka yi, yayi wa abokan aikin na sashen Faransanci ƙarin bayani kamar haka.
Bayan lycée d'excellence wanga da an ka sani da lycée scientifique, sai an ce to bari a buɗe college shi ma wanda zai ba yara ilimi irin wannan na kimiyya na ƙwarewa wajen ƙere-ƙere. Shi an muhari an ce a faro da ƙasa, in ma ba a je firamare ba, yan firamaren da sun samu certificate mai ƙarfi mai ƙwari, don ku duk a tara su su samu su zo su yi concours wanga. Dan college in déjà ana ga ƙera shi, ana ga gina shi, ana ga gyara shi. In Allah ya yarda, azuzuwa da makwani da komi yana nan. Dan Tchiani ya ba da duk abin da President Tchiani ya ba da duk abin da kamata dan saboda yaran su samu wurin azuzuwa na karatu kuma da wurin kwana. Don shi mun ka zo su 616 ne duka ƙasar Niger, don kuma ya shahe jahohi duka. Kuma alhamdulillahi mata da 'yan mata da 'yan maza suna gwagwarmayan yawa. Lalle 'yan maza sun yawa da kaɗan, amma abin da gibirgiya shi ne muna ga yara 'yan maza da yara 'yan mata matasa duk sun mai da hankali ga karatu. Don ka shi ne minister ta zo yau saboda ta buɗe wannan jarabawa, saboda yara mu ba su ƙarfi kuma mu gwada musu lalle muna tare da su daga yau har inda za mu iske wataran. Alhamdulillah, gurin mu ga Niger ta samu mailimanta sanannu cikin duniya ya tabbata.
To game da wannan jarabawa ta shiga makarantar kimiyya, gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuf Labo shi ma daga nasu ɓangare ya jagoranci yadda aka soma jarabawar a cikin jihar ta Damagaram. Ga rahoton da wakiliyarmu Ya Atu Mamadu ta aiko mana daga can Damagaram din.
Shirya ita wannan jarabawar ta neman shiga makarantar koleji koyar da ilimin kimiyya, wato college scientific, zai ba da dama ga ƙasar mu ta samu yara ɗalibai ƙwararru da za su huto da shahada a fannin kimiyya. Wannan shine zai sa ƙasar mu ta samu jami'anta a wajen tono da arziki na ƙarƙashin ƙasa, kana da wasu kimiyoyi iri daban-daban. Kamar yadda Malam Idi Adamu, darakta na jiha na ma'aikatar ilimi, ya mana ƙarin bayani.
Allah Ubangiji ya wace mu da arziki na ma'adinai, to sai mun zo ƙasashen waje mun ɗauko su. Kuma in ka aka ce sai an zo ƙasashen waje an ɗauko, kana ganin irin kuɗaɗen da ake biyan su. Sai ga jami'i guda na ƙasar waje ya isa ya biya jami'i 10 na Nijar, ko da ma suna da takardun ilimi guda. To saboda haka gaban CNSP Abdurrahman Tchiani da shi da ministan ilimi Dr. Elizabeth Sherif sun ce a zu za su ɗauki matakai daga nan zuwa 'yan shekaru, insha Allahu ƙasarmu za ta samu ƙwararrun ma'aikata wanda ko dai za mu nema taimakon na ƙasashen waje ya kasance dai ba da yawa ba za mu kawo, saboda muna da namu arzikin ƙasa. Su yi nazari su ce nan akwai kaza, nan akwai kaza, kuma ga yadda za a tono shi kuma yadda za a amfani shi saboda ƙasarmu ta ci gaba.
A lokacin da yake jawabi ga yara ɗaliban masu jarabawar guda 24, daga ciki ɗiya mata guda 8, gwamnan jihar Damagaram Kanar Isufu Labo ya yaba da wannan fusa'a da tsinkaye na magabata na koli domin kirkiro da wannan sabon koleji, kuma ya yi fatan Allah ya ba da sa'a ga dukkan ɗalibai, sannan ya gargaɗe su da kowa ya yi aiki da ilimin shi da kuma fusa'a shi. Bayan haka ne gwamnan jiha ya buɗe ambalaf ta farko mai kumshe da takardu na jarabawa na farko wanda suka shafi fannin lissafi da ake cewa mathematics, wanda a ciki akwai lissafi, bincike akan yanayi, kana da sanin kimiyyar rayuwa da kuma ƙasa, wato SVT. Mu bayyana muku da cewa an ɗauki dukkan ƙwararren matakai domin samun nasarar wannan jarabawa a nan Damagaram da aka soma a gaban wakilan ofishin ministan ilimi da suka zo domin yin larwai.
To dai game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun bokon idan Allah yarda a ranar Litinin 28 ga wannan watan na Oktoba, a kwanakin baya ministar ilimin Dr. Elizabeth Sherif tare da takwaranta mai kula da harkokin raya birane da gine-ginen gidaje Salisu Tsahiru Adamu sun kasance a cikin jihar Damagaram, inda suka yi wani taro da dukkan masu ruwa da tsaki akan harkokin ilimin. To menene makasudin wannan taro? Ga rahoton da wakilinmu Ismail Usman ya aiko mana.
Ma'ana zaman wannan taro na ba da labari wanda ya haɗa duka masu ruwa da tsaki a bisa kan maganar ilimi da 'yan kwangila wanda za su kula da maganar gine-gine na ajizuwa daban-daban. A gurin wannan sabga, mai girma gwamnan jihar Damagaram Kananal Isu Labo ya isar da godiyar shi da mambobi na gwamnati bisa kan wannan rangadi da suka kawo a fuskar wannan jiha ta Damagaram don gani da ido halin da ake ciki a bisa kan maganan shirye-shirye na koma makaranta. Daga nata waje, minista mai kula da maganar ilimi Dr. Elizabeth Sherif a cikin jawabinta ta kai godiyarta ganin irin jajircewa da suka yi masu kula da maganar ilimi a fuskar wannan jiha ta Damagaram da su kansu 'yan kwangila bisa kan ba da himma bisa kan aikace-aikace domin koma makaranta a wannan shekara ta 2024-2025, wanda ta ce babu shakka wannan jajircewa da suka yi irin ƙoƙari ne da suke kawowa na goyon baya ga magabata na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ganin mahimmancin da suka ba da a fannin ilimi. Sai da ilimi za a samu ci gaba. Daga nashi waje, minista mai kula da maganar gyara birane da ke gina gidaje Salisu Sayiru Adamu ya bayyana cewa zuwa ga su kansu 'yan kwangila, ganin irin alkawari da suka ɗauka na zartas da wannan aiki, yana da kyau su riƙe alkawalin don da yake ma sun yi nasu ƙoƙari ganin halin da ake ciki a wannan lokacin, kenan su ba da himma lokacin da suka ɗauka na kawo ƙarshen aikace-aikacen da suka ɗauka ma kawunansu. Mu bayyana muku da cewa babu shakka a fuskar jihar Damagaram ana iya cewa kowane nashi ɓangare, ɓangaren su kansu 'yan kwangila, an ba su dama inda kowane ya kawo tashi gudunmuwa, kuma an tantamna sosai na a ga irin hanyoyin da za a bi na a kama don a samu a koma makarantu a lokacin da aka ƙayyade.
Game da shirye-shiryen da ake yi na komawa karatun bokon har ila yau, gwamnan jihar ta Damagaram Kanal Isufu Labo ya kira wani taro da ya haɗa dukkan masu ruwa da tsakiya harkokin ilimi a cikin jihar. Domin jin makasudin kiran wannan taro, ga wakiliyar Marakiya Adamu da ƙarin bayani.
Ma'anar wannan zama shine don sanin ina aka kwana game da shirye-shirye na soma karatun wannan shekara ta 2024-2025, ganin yadda a wannan shekara tabarkalla aka samu sabkar ruwan sama da ya rusa azuzuwa da dama. Bayan muhawarar da aka yi a gurin taron da kuma ba da ra'ayi iri-iri, gwamnan Damagaram Kanal Isufu Labo ya yi fata kamar haka.
Kowa ya ba da tashi gudunmuwa daidai gwargwado abin da Allah ya sauke mishi, ta hanyar waye kai ne, ta hanyar taimako ne, ta hanyar jan hankali ne, ta hanyar shawara ne. Duk kowa yana da aikin da ya kamata yi domin mu samu abin da muka zarafin da muka sa gaba na cewa waga shekara ta 2024 zuwa 2025 ta zama shekara ta karatu mai alheri.
Da sunan uwayen yara, shugaba na ƙungiyar uwayen yara ya Umma Shalele godiya ya yi kamar haka.
Abin da muke so, muna roƙon Allah, Imam, ku kama mu da kwarkinmu a yi a ƙare lahiya.
A game da wannan zama ga abin da Idi Adamu, darakta na jiha a fuskar ilimi, ke cewa.
Alhamdulillahi, a kashi 99 dai an shirya tsaf na koma makaranta. Ko kayan lakwal ma an same su kuma an rarraba su tare tare mushani mun yi. Yaran wanda suka kare makaranta, suka examen, suka samu diplom, duka mun rarraba su, kowa sai inda zashi. Litinin insha Allahu, wanda zai CEG ya sani, wanda zai CET ya sani, wanda zai lycée ya sani, wanda zai wasu lakwaloli na koyon hannu, kowa ya san inda za shi.
Jim kaɗan bayan kammala wannan zama, gwamna da tawagar da ke rufa masa baya ya kasance a makarantar CS Barma Mustapha domin ganin yadda aikin feshin azuzuwa ke tafiya bayan fitar mutanen da ambaliyar ruwa ta koro.
Daga Damagaram mu dawo nan birnin Yamai domin kammala shirin namu na yau da wannan kunutin da haɗin gwiwar ƙungiyoyin malaman addinin Musulunci suka shirya a ranar jiya a unguwar Tallage da ke nan birnin Yamai, a ci gaba da roƙon Allah da ake yi na Nijar ta zauna lafiya, haka zalika sabon tattalin arziki ya bunƙasa cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin malaman ya yi wa manema labarai wajen wannan kunutin.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allah Rama Abdulaziz ne, ni ne secrétaire à l'organisation ga wannan babban kwamiti da ake ce mako abin ga le Comité permanent des oulémas pour la sauvegarde de la patrie. Me ya kawo mu nan? Tun kwanaki mun sa waga caravan. Caravan ce wadda za ta yi yawo commune zuwa commune, juma'a biyu uku cikin commune, juma'a huɗu zuwa abin da ya haka nan za mu yi ta yawo saboda fadakar da al'umma dangance da yanayin da kasanmu yana ciki. Yanayin shine mun san cewa akwai tashin hankali dangance da waɗanda suke so su kawo mana tashin hankali a cikin kasa ta hanyoyi da suke so su kama. Mu kuma muka ce to ya kamaci waga kwamiti ta tashi, tun da dai yanzu ba tara jama'a ake wirare zuwa wirare, to ta tashi ta je wajen jama'a. Samun jama'a ko saukinta shine kowane juma'a za mu samu juma'a guda inda dubban mutane suna taruwa. Na farko a tunatar da limamai da malamai na unguwa wanda suke sallah su ma a cikin wannan masallatai na juma'a na cewa wannan kunut da aka yi rauni a ciki a tada ta, a tada ta, a tada ta, a kama kuma saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya kama muna. Abu na biyu shine kuma fadakar da al'umma dangance da su gane yanayin kasa, don wani yana cikin kasa yana ga dai abin da ke faruwa, yana ga jami'an tsaro, yana ga 'yan sanda suna bisa hanya, sai a yi ta tambayan kansu menene, me ke faruwa, me ke faruwa. To saboda a san abin da a ciki su ma su kawo nasu gudunmuwa, shine yasa muka sa wannan caravan gaba. Kenan cira, babban cira zuwa ga al'umma, ga malamai da almajirai, ga zuwa kuma malaman masallatai juma'a shine ka a gaji a tada wannan kunut, tunda mun tabbata mun samu asali daga annabi ya yi kunuti dangance da ababe da dama, ya yi abin da ya kai sati biyu uku, ya yi abin da ya kai wata, ya yi ma abin da ya huce wata. Kenan ma dama abin da muke nema ba mu same shi ba, ba za mu bar wannan kunut. Sannan cira na biyu shine al'umma mu mara ma shugaban mu baya, mu kama juna, mu san cewa ba mu da wata kasa sai waga kasa. Duk yanda za mu yi mu tashi mu yi aiki, Allah ya huda ƙasar mu cikin wannan abin da yake ciki.
To masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka mun na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe Lahadi idan Allah yarda, inda zan sake kasancewa tare da ku domin gabatar muku da sabon shirin. Sai an ku.